Shiri mai suna Kowane Bakin Wuta. Shirin Kowane Bakin Wuta shiri ne da hukumar gidan talabijin ta ɗauki nauyin kawo muku ta Equity domin tattaunawa akan al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma daban-daban, kama tun daga siyasa, addini, ilimi da kuma kasuwanci. A cikin shirin namu na yau, za mu yi duba ne akan kwanaki 10 da Babban Bankin Najeriya ya ƙara na karɓar tsofaffin kuɗi. Haka kuma za mu yi duba akan batun ƙarin kuɗaɗen makaranta da aka yi na makarantun da suke gaba da secondary school kenan. Idan kuma lokaci ya ba mu dama, har wa yau za mu yi tsokaci akan tunkaran babban zaɓe da muke yi na shekara ta 2023. A cikin zauren namu muna tare da Alhaji Shehu Isa S. Kudu, shugaban ƙungiyar nan masu ta'ammali ta harkar siyasa, da kuma Malam Ibrahim Bello, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta gwamnatin tarayya da ke nan cikin garin Birnin Kebbi. Malamai, assalamu alaikum. Na'am. Haka kuma masani akan ɓangaren tattalin arzikin ƙasa. Idan za mu fara da kai, Malam Ibrahim Bello. Gwamnatin tarayya, ko in ce Babban Bankin Najeriya, ya ƙara wa'adin kwanaki 10 na karɓan tsofaffin kuɗaɗe kenan. Baya ga lokacin da ya ayyana na farko cewa wannan lokacin 31 ga wannan watan da muke ciki kenan. Shin me za ka ce akan waɗannan kwanakin da aka ƙara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malama Fatima Zara da sauran uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Hakika ƙara lokaci bisa ga lokacin da Babban Bankin Najeriya ya ɗiba na wato rufe ansar kuɗaɗe tsoffi ko kuma fara amfani, ci gaba da amfani da kuɗaɗe sababbi wanda an kai ma gyaran huska. To abu ne wanda yake da amfani a wani sashe kuma yake da rashin amfani a wani sashe. Amfanin shi ya kasance saboda mutane dai 'yan ƙasa sun shiga cikin wani hali na macin rayuwa, musamman samun kuɗaɗen sabbi da ya zama cewa tun kafin lokaci 'yan kasuwa sun rufe kasuwanninsu, wasu sun rufe shaguna, wasu sun rufe ababen hawansu da sauransu da suke amfani da su, saboda sun ɗauka ma kansu tun da sun ga layin cunkoso ko kuma wasu matsaloli da ke faruwa a bankuna. To su ba za su iya wannan ba, sun aje ansa waɗannan kuɗin sai lokacin da sababbin kuɗi sun ka yawaita an ka fara amfani da su. Wannan abin ya yi tarnaƙi ƙwarai ga abin da shafi tattalin arziki, domin hakikanin gaskiya waton ita wannan tsari ko kuma shiri da gwamnati ta yi wani abu ne mai kyau wanda ke iya ba ƙasa, ke iya ma wato tattalin arzikin ƙasa gyaran huska domin a bi jerin gwano na ƙasashen duniya da irin cigaban da ke samun ƙasashen duniya. Ya samu matsalar rashin amfanin shi, wato ɗan Najeriya yana da wani halin ko in kula, duk lokacin da an ce za a yi abu ba zai yarda ya yi shi ba, ko kuma ba zai yi kataɓus na yi ne ba sai lokacin da an ka kai gaba ta ƙarshe ne, sannan ya tashi da gudu ya ce zuwa zai yi. Automatically za ki iska ma saboda irin wanga halin namu shi ya ƙara sanya mu cikin halin wahala. Duba da akwai matsaloli ta fannin gwamnati, akwai matsaloli ta fannin babban banki, akwai matsaloli ta fannin bankunan su karan kansu, akwai matsaloli har ga al'umma. Na farko fannin gwamnati, gwamnatin demokaradiyya muke ciki, wadda ya kamata a ce duk abin za a yi gwamnati ce wadda mutane sun ka yi, sun ka ba da lokacin sun ka zaɓa, sun ka ba da lokacin sun ka ba da dama a yi duk abin da ya kamata. To in ki tsaya ki dubi matsayin gwamnati a nan, idan babban banki ta haito da shiri ta ce za ta yi shiri akan kaza na game da kuɗi, kuma ga lokacin ta ɗiba a yawan nan abin, duba da ana cikin mulkin demokuraɗiyya, sai a jama babban banki layi ko kuma a jamai kunne cewa ba haka na ya kamata a yi ba. Lokaci ake cikin demokuraɗiyya da idan aka yi haka yana iya kawo wata matsala ga wasu ba'alin wasu mutane, musamman ga abin da shafi a wato jam'iyyar da ke mulki, domin komi an kai cewa za a yi jam'iyyar da ke mulki ta yi. So ke ga kasancewa haka nan ya kamata a ce an ɗaga ƙafa Wajen ganin cewa an ba da lokaci isasshe, domin ai an yi lokacin Sanusi Lamido Sanusi, an yi irin wannan shirin, ₦50, ₦10, ₦20, ₦5, an da su polymers, kuma mutane ba su yi feeling na wannan abin ba, domin mi waɗanda sun shiga banki ba za su fito ba, waɗanda sun ka fito sababbi na ke fitowa. Mutane ba su wahala neman su ba, har mutane marmarin ma suke su same su, domin mi babu wani matsi na neman su. Aka canza ₦100 lokacin Goodluck Jonathan, shi ma aka canza mata fuska ita ma, wannan tana aiki, wannan tana aiki, har an haka fagen da tsohuwar ta shige banki bata dawo ba, sabuwar kuma ta fito. To ke ga duk ire-iren wannan tsari aka ɗauko shi, ba zai inflicting mutane, ba zai samu mutane wahala ba, ba zai sa mutane su shiga kangin wahala ba. Yanzu ke ga halin da aka shiga, duk da yake na san daidai tambayar da kimin bai wuce in ba da ansa uwar gaba, amma ina son ɗan ƙara bayani akan cewa wannan tsarin ya yi causing mutane sun rasa abinci na ci, ya yi causing mutane sun rasa wato natsuwa, ya yi causing mutane sun rasa abubuwa da dama waɗanda suke amfani da su ko kuma ta'ammali da su wajen more ma rayuwarsu. So ke ga duba da wannan, hakikanin gaskiya tattalin arziki ya samu tarnaƙi sosai, kasancewar tsarin ƙarin kwanaki ɗin ya zamo wato wani abu da ake ce ma abin nan na baban giwa, idan ki aikin baban giwa. Saboda yanzu ga tasirin da kwanakin nan suka yi, idan kika duba ai adadin kuɗin da ake buƙata, wanda da a cikin bankuna biliyan 500 kafin watan 10 muke da su a cikin bankunan ƙasar nan, amma yau an waye gari an samu kusan tiriliyan 2.4. Sannan idan ki dawo ainihin da kuɗaɗen da suke ga hannun mutane, adadin yawansu ya hai kowane irin adadi, saboda abin da suna kusan tiriliyan 3.2 da huɗu ko da uku, amma yanzu an samu adadin yawan kuɗin da suke hannun mutane sun dawo sun koma only wato biliyan 900, wanda yake da ba a ɗaga kwanakin nan ba, akwai tendency na ko da za a kai ranar Talata gobe in muna da laha a ce 12 na daidai an rufe, shakka babu kuɗin da suke hannun mutane suna iya saukowa daga biliyan 900 ɗin nan su dawo kilin biliyan 400 ko 500. Ke ga wanda shi adadin da abin da yake cikin banki, shi kuma adadin kuɗin da suke ga hannun mutane sai ya koma ya zama adadin kuɗaɗen da suke cikin banki, adadin kuɗin da suke cikin banki sai su dawo su zama adadin kuɗaɗen da suke hannun mutane. Sannan currency in circulation generally, shi kowa ya fahimci cewa babu kuɗi, Malama Fatima, saboda abin da ke faruwa, Babban Bankin Najeriya ya ce muna watan Oktoba, abin da adadin kuɗin da suke cikin hannun mutane da bankuna da komi an ka haɗa generally za su zama tiriliyan 3 da ɗigo da biliyan 200 da wani abu. To sai aka waye gari har wa yau ɗin nan da nake miki magana, tiriliyan 3 ɗin nan da biliyan 230 da wani abu har yanzu su ne suke ciki. Wato idan dai za ki yi mathematics da kyau ka buga, za ka iska mai an ce 3 minus 3 me zai baka? Zero ba. To mu yadda cewa wahalhalun da muke ciki yanzu, Babban Bankin Najeriya ne ya kama kuɗi ya riƙe. Duk wasu kuɗi da zaka gani waɗanda da ake magana da suke banki da suke hannun mutane, su kaɗai ne, saboda dama abin da yake can shine bisa ga yanzu. To idan dai adadin waɗannan kuɗin ya zaina zagayawa, to sai a dawo a yi checking she ina ne matsalar take, saboda yan ce tiriliyan 3 can, tiriliyan 3 nan, last year an ci ga abin da suke nan, this year ga abin da yake nan farkon wata, duka duka cikin kwata guda muke magana. So sai ke iska mu cewa ashe babu wasu kuɗi da suke zagayawa illa wa'yan kuɗin ne da an kwashe daga hannun mutane suka koma asusun ajiya.
Haka, masha Allah. Idan za mu dawo ta ɓangaren ka, Malam Shehu Isa S. Gudu, gashi an ƙara kwanaki kamar yadda al'umma suke ta ƙorafe-ƙorafen cewa adadin da aka ɗiba da farko ya yi kaɗan. So an zo an ƙara kwanaki 10, kuma wasu daga cikin al'umma suna cewa dama kuɗin ne aka sake musu suna yawo cikinsu zai fi da waɗannan kwanakin 10 da aka ƙara.
Dan kuma babban banki ya yi bayani cewa, ko kuma irin ɗan yawon da suke zagayen da suke, suna nuna cewa ai dama manufarsu ba wai kuɗin su yi yawo da a cikin al'umma ba, abin da suke buƙata kawai ya kasance kowa ya koma ajiye kuɗin shi cikin asusun shi kenan na ajiyan kuɗi. Shi me zaka ce akan wannan ƙorafe-ƙorafen da al'umma suke yi?
Assalamu alaikum jama'a masu sauraren mu. Ko dai me aka ne, ko dai me aka son abin ya zama. A hakikanin gaskiya, ita wannan ƙasa tamu da aka ce ma Najeriya ba irin ta ce ƙasar da ta isa ta shirya wannan policy a cikin ƙasar ta ba.
Me yasa ka ce haka?
Ko alama, saboda bata koyi kama da ƙasashen da ka tsara irin wannan policy a cikin ƙasar su ba, shi zamo alfanu ga al'umma, ya zama mutane ba su shiga cikin wani mawuyacin hali ba. A wannan ƙasa tamu da ake ce ma Najeriya, ƙasa ce wadda kowa ke yin abin da ya ga dama, musamman akan abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa. Ƙasa ce wadda mutum guda ke iya yin yadda ya ga dama da arzikinta, matsawar 'yan ƙasa su ɗauke su ƙasa bisa wannan kujera. Ƙasa ce wadda a jihohi idan ka tahi, gwamnoni suke da arzikin ƙasar ɗungum, suke wata suna ga dama da shi. Ƙasa ce wadda ake cin hanci da rashawa fiye da tunanin mai rai. Ƙasa ce wadda masu girma daga cikinta mafi ɗaukaka da samun matsayi da yabo da lambobin girma suna mutanen da sun ka yi tu'ammali da cin hanci da rashawa kuma suka more suka ƙasaita. Ƙasa ce wadda idan ana son a shinhiɗa irin wannan policy, shugabanni na son su yi shi, to dole na mutanen ƙasar su ya zamanto mutane ne wanda ke da at least, ko ba su da komai, ya zama suna da account number, ma'ana sun buɗe suna da wato asusun ajiya a bankuna.
A bankuna na.
Dole ya zan ƙasa ce wadda ta baza bankuna a ko'ina cikin ƙasarta, ƙauyuka da birane, lungu-lungu. Dole ya zan ƙasa ce wadda ta ilmantar da mutane ko sun ka waye da sanin abin da ake ce ma wannan policy da kuma abin da ya shafi cinikayya wadda aka shahida bisa wannan policy. To idan bata kasance ɗaya daga cikin ko bata tsira daga cikin waɗanda abubuwan na ambata ba, ko alama bata isa ta shahida wannan policy ba. Bari in baki misali. A shekarar da ta gabata, ƙididdiga ta nuna mana cewa daga cikin mutane miliyan 220 da wani abu da muke da su a Najeriya, ko miliyan 200 da wani abu yan kai, lokacin da aka yi bahasi aka iske da ƙyar aka samu mutum dubu miliyan 40 da yan kai da account number ko kuma da wani abu mai kama da BVN. To ƙasar da haka Allah an yau kai baka ciyar da ita gaba ba wurin tsira daga matsaloli na cin hanci da rashawa, baka tsirar da ita ba ko baku tsirar da ita ba wurin matsaloli na talauci ko fisga in fisga ko yin yadda aka ga dama, ita za ka ɗauko policy na ƙasashe masu adalci waɗanda inda ko shugaba ya yi ana mai, ƙasashen da ko shugaba ya sauke ya gobe ana gidan yari da shi, ƙasashen da shugaban ƙasa ka tashi shi magana 'yan ƙasa su ce ba mu yarda ba, ƙasashen da shugaban ƙasa ka miƙewa shi ƙullar shin gaskiya wani ya sa ƙawarta ka miƙe jihe shi, ƙasar da aka shinhiɗa doka da tsari shugaban ƙasa ya saba ya iso wani kashe shi mari a ja shi a tahi da shi shekawa hujja akan cewa an aza doka, wannan shugaban ƙasa ya saba ma doka, to shi nan to ƙasashen da hakan ga saboda tsananin adalcin su suna irin waɗannan ɗabi'u, su za ka ɗauko irin wannan policy ka kawo a Najeriya ka aza ka ba da wata 3. Daga cikin wata 3 ɗin ga lokacin da aka tuntuɓi babban shigo shugaban babban bankin ƙasa, daga cikin abin da ya taɓa cewa babu gudu babu ja baya. Su ya ce mu haka? Ya ce mu al'ummar Najeriya haka da wakilanmu waɗanda muka ɗauka muka aza su domin su wakilce mu, sai kwaskwariman shari'a a dokoki, su ƙirƙiri dokoki, su gyara dokoki, su haka ya ce musu, kuma suna kallo ne kuma kowa ya gaza komai. An tauna da shugaban ƙasa daga cikin maganar da ya yi shekaran jiya ba da jiya no going back. Ke san komai na suka ce ma haka duka duka wata 3 ɗin ana sun ka ba mu. To ƙasashen da nika faɗa miki wanda sun ka cancancin wannan ɗabi'ar, shekara 1 suka ba su zuwa shekara 2. Idan waɗannan kuɗi na shiga suna zaman su, kamar yadda Malam Ibrahim ya bayani, in sun ka shiga ba su dawo sannu sannu har ranar da aka kai ƙarshen wannan al'amari. Ya ba da misali da 'yan ƙananan kuɗin da aka yi lokacin a tsohon sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi, ya ce haka ƙare wani bai ko san yi ba, and which is true. To a ƙasar da haka aka ba mu wata 3 A ce ku je ku yi wannan abin, inda ba su da ilimi ko kuma ba su da gogewa ko kuma ba su da bankuna, ba su da kaza, ba su da kaza, ba su da kaza. Saboda haka na kiji na ce ko miye an kai, ko miye an ka kara, ko kwana 10 an ka kara ko fiye da 10, 'yan Najeriya babu shakka sai sun talauta. Babu shakka sai an yi hasara irin wadda ba taɓa yi ba a Najeriya. Babu shakka sai an karya 'yan Najeriya irin karyar da ba taɓa yi musu ba, musamman talakawa. Sai batun shigan kuɗi, saboda kyawun policy ɗin, shigan kuɗin bankuna da zama ba su dawo ba domin karanta su. To abin da son ki sani, shi wannan policy ko wannan babban banki na ƙasa ko waɗannan shugabanni da ke tsaye suna kallo, idan aka karɓi kuɗin al'umma zuwa banki da ne aje su suka tsari, ba karɓa ne aka duba tsari, an shema talakawan Najeriya kuɗin su, an shewa nan ake, saboda an karɓi kuɗin su amma ba su san wanda za su yi suka kuɗin. Duk wanda ke da kuɗi yau yana ƙoƙarin ya kai su banki don ya tsira. Bayan ya kai su, lalurar zanen suna idan ta same shi jibi, ya taho da waya wurin ba'ude ya sai rago 40,000, bai ce ba'ude kawo min akawun nan ba in samu kuɗi. Shi karɓi rago shi ta yi, ba'ude na kallo bai. To duk halin da ake ciki yana a cikin Najeriya, babu mai iya saye, babu mai iya saisuwa. To da Najeriya ta isa shiga cikin irin wannan policy, to da sai ta ɗauki matakai game da abubuwa. Idan za ta ba su, ba za ta ba da kwana wata 3 ba, za ta ba da shekara 1, shekara 2 zuwa shekara 3, mu gani muna iyawa. To abin da dalili na kenan na ce kai dai whatever it is, ga mu dai, sannan baka hanawa, sannan baka magana, sannan baka zargi guda kai duk, saboda babu dogon yanci sai a kame ka a ce ka kawo wani al'amari a cikin sha'anin ƙasa ko cikin wani tsari da wani ta zo da shi, wasu abubuwa masu kama da hakan.
Allah ya samu dace. Malam Ibrahim, idan za mu dawo ta ɓangaren ka. Sanin kowa ne lamari ko sha'ani na kasuwanci ya ɗan samu tangarɗa a bisa wannan canjin kuɗin. Kama tun daga ƙanani har zuwa manya-manyan abunan 'yan kasuwa. Shin a matsayinka na mai masani akan sha'anin tattalin arzikin ƙasa, shin me hakan yake nufi ko kuma me hakan yake alamtawa a tattalin arzikin Najeriya?
Malama Fatima, kamar yadda kice, wato samun matsala ta tattalin arziki yana da alaƙa da abubuwa da yawa. Na farko, idan muka ta'allakanta shi da wannan policy din, wato yana da wani abu da ake ce ma economic elasticity, na kamar misali idan abu ya faru me zai faru, idan abu ya faru me zai faru. Kiga inda aka fito ana magana cewa kuɗin nan suna da yawa a hannun mutane, ba wai a ajiye a bankuna ba. Wannan karan kai ne tashin farashin kaya ne, domin mu yawaita kuɗi a hannun mutane zai sanya su su je saye ba tare da sun tsaya sun nemi farashin abu ba, da an gaya musu kawai za su biya su saya. Sannan na biyu, idan ki dawo ƙarancin kuɗi ga hannun mutane, wato as a result of wannan policy din na cewa za an ga rana ansa, ba za a sake ansa kaza ba na kuɗi, ko a duk mai kuɗi kaza ya kai su banki. Kiga an yi redirecting ɗin kuɗaɗe ga hannun mutane zuwa investment, kamar zuwa ga bankuna. So ke ga shi karan kai ne yana da alaƙa da tashin farashin kaya. To sannan akwai natural causes a Najeriya, wanda yake yanzu ɗan Najeriya sai ki dawo ki dubi yanayin kaman noma. Lokacin noma kina abinci sai ya arha, saboda kasancewa, ko in ce lokacin damana, saboda lokacin nan kinan ana wato cikin kakashi Lokacin shi.
Lokacin shi.
Sannan idan ya zama da cewa lokacin aka zo lokacin rani, sai kiga saboda an rasa abinci sai ya tsada. To ke ga duk wannan idan ki duba za ki aza shi bisa ga ma'auni na saboda faruwar wani abu, wani abu ya faru. To amma akwai wasu dalilai waɗanda za mu iya bayarwa da ya kawo tarnaƙi, ya kawo wato tashi goron zabbi na farashin kayayyaki, Wanda yake halina da halinki da halin wancan shi na ya haɗa tashin wannan farashin kaya.
Farashin kayayyaki na.
Dan Najeriya bai ƙi ya so abu ₦5 ya ce ma wallahi ₦50 ya so shi ba.
Saboda mi? Yana tunanin idan ya ma haka za ka iya bashi wata riba. Sannan waɗannan kuɗin ba wai zuwa zai ya koma loda su cikin kasuwanci ba, a'a, zai je ya sharholiya shi ne. A lokacin da Babban Bankin Najeriya ya fito da waɗannan sababbin kuɗaɗe, aka ce an yi son a yi amfani da su, ko a lokaci kaza za a rufe karɓar tsohon kuɗi. Abinda 'yan Najeriya suka fito suna yi, Malama Fatima, sai ki iskama ɗan Najeriya wanda ya samu dama ga sababbin kuɗaɗe, sai zo ya ce duk mai son 10,000 sai ya ba da ₦1,000. Kenan cikin 10,000, 9,000 kawai kake da shi. A ce 10,000 za ka ba da kaso 10 a kanta. Misali, in kaso 100 za ka yi, kiga idan aka ce mutum zai ba da a cikin 10,000 zai ba da kaso 1,000, kiga ya ba da kusan kaso 10 ciki. So kiga automatically an anshe mai purchasing power. Kamar misali, kuɗin da ya kamata ya amfani da su ya sayi wani abu, an anshe su. Wanda yake a da a POS ₦1,000 kana iya an san ₦1,000 da ₦100. A ce kilan mai POS yana da canji sai baka 900, ko kuwa da nan ₦1,000 ɗin har abin da kai 5,000 za ka iya bayarwa, za ka iya karɓa, kuma a ɗebe ₦100 cikin asusun ajiyarka. So tsakani da Allah, bancin su, Malama Fatima, akwai abubuwan da sun ka ƙara tu'annati, sun ka ƙara ma wato tashin farashin kaya, me ake ce mai, ƙarfi, wato rashin hannayen saka jari a Najeriya. Yanzu bankunan nan da muke magana, mafi akasarin su sunayen 'yan Najeriya kawai suke ciki, amma ba na Najeriya ba ne. Duk wani mai alfanu da ke gani a ƙasar nan, za ki iskama an zo da shi ne daga wata ƙasa. 'Yan Najeriya sun zama wasu masu kula da shi, ko a yi amfani da sunan ɗan Najeriya a sanya shi ciki, saboda ana ganin idan an zo Najeriya an ce ne an san sananne ne, za a yi karɓar wannan kasuwancin. To amma ba haka abin shi ke ba. Hakikanin gaskiya, ga irin tashin farashin kaya, masana tattalin arziki da halin da an ka shiga yanzu har sun fara tunanin kinan za a koma ma wannan cinikayya ta bani gishiri in baka manja. To me ya rage a fara yin wannan? Tun da kasancewa kuɗin babu su, bale ka je ka saya abin da kake so, sannan babu wata hanyar da zaka bi ka samu kuɗi, sai ka iska ma za a fara tunanin in dai har wannan e-banking ɗin ya tabbata, kuma waɗannan mutanen da ake son su buɗe akawun suka ƙi buɗawa, to abin da abu gudana za ka yi musu kilan su shigo cikin birni su yi mana noma, mu ɗauki abinci mu ba su, su koma su noma su ci abinci. Ko a'a, ma'aikacin gwamnati yana son shinkafa cikin aikin gwamnatin shi, maimakon a biya shi albashi sai ce a bashi shinkafa. Saboda yanzu a halin yanzu idan ki duba nawa shinkafa take, nawa mudun shinkafa yake, wanda yake tashin da ya yi na farashi ya sa mutane har sun fara tunanin me za su ci. Sai ki iska mun ₦1,000 da tana yawan mutum ɗan tsomai kilan ɗan shinkafa, musamman one man one wife, a san samu wani abu. To amma yanzu gaba ta yi, saboda mudu kawai ya kai 150, bale a yi maganar gawayi in ma ba a sai ice ba, sannan a yi maganar kayayyakin da za a haɗa da shinkafa. Ke ga duka dai ba za ta isa ba. Wanda yake on average, idan za ka calculating, idan za ka auna ma'aunin talauci a Najeriya, yana cikin abin da za ka amfani da shi. Shin yaya mutum ya ci abinci sau uku ga yini? Sai ka iska waɗanda ba za su iya cin abinci sau uku a wuni ba sun fi adadin sau biyu waɗanda ka ci abinci da yini. So ke ga automatically idan ki dawo ma tashin farashi da abubuwan da suka yi tasiri wajen shi, sai ki dawo ki ta'allakanta shi da halin da 'yan ƙasa suka shiga, wanda gwamnati ta kawo, wanda Babban Bankin Najeriya ta ba da gudunmuwa, da abin da ya faru tsakanin 'yan ƙasa na cutuwa da wato son rai, wanda shi ya ƙara causing ɗin wahalhalun da muke ciki.
Allah ya samu dace. Idan za mu dawo ta ɓangaren ka, Malam Shehu Isa S. Kudu. Wasu daga cikin mutane ko kuma al'umma waɗanda suke ɗan da masaniya akan sha'ani da kuma tsarin da ake so a tafi a kai na transfer kuɗi kenan, na musayar kuɗi, suna ƙorafin cewa idan suka yi wannan transfer ɗin, misali idan ka yi ma mutum transfer a yau, kuɗin ba zai iya tafiya wannan lokacin ba, zai iya kwana ko kuma ma har ya yini, wani lokacin ma har ya kwana ya kuma ƙara wani yinin. Shin me za ka ce akan wannan matsalan?
Yana daga cikin abin da na yi bayani daga farko. Su ne abubuwa waɗanda kamin wannan ƙasar ko babban banki ya ɗauki mataki zuwa da irin wannan policy, sai gwamnatin ƙasa ta tabbatar ta inganta waɗannan abubuwa. Dole zan akwai isasshen bankuna, akwai network, akwai service da abubuwa masu kama da haka isassu sun shinhiɗa bisa ga ƙasa, sannan sun duba sun fahimci 'yan ƙasa da mutanen karkara, sun yi musu adalci ta hanyar wakilansu ko ta hanyar kowa dai ta ma'aikatan ƙasa, an fahimci halin da suke ciki, an ɗauki wannan haƙƙi nasu kamin ka zo musu da wani abu, wadan ba za ka so su wahala ba. To yanzu ga yake magana kan yanzu kamar yaya mai lalurar zanen suna zai zo ya sayi rago ga dillali, a ƙare cinikin rago, shi karɓi rago hijja ya ce mishi ba ni account ɗin ba ɗinka in sa maka kuɗi. Bai yiwa, dillali bai ba shi rago, mai ragon bai yadda. To sannan kuma wanga dai haka yana da kuɗi wajen kimanin 200, naira 250,000 suna can babban bankin ƙasa ya amshi. Kamar yadda na ce, amshewa ne, ba ya aje mishi ba, don abin da ajewa daban, amshewa daban. Ajewa ita ce wadda duk lokacin da ka buƙace ta za ka samu. Amshewa ita ce ka amshe gashi na buƙata sun kasa kai gare shi. To bai da wayar da zai yin haka nan, ko kuma in yana da wayar da zai yin haka nan, sauran 'yan ƙasa ba su da wayoyi ko kuma account wanda za a samu kuɗi. Kaga banki ya bar shi cikin wahala. Wakilanmu da muka wakilta domin su ce su tsaya mana akan matsaloli da abubuwa masu kama da haka, mun gani tun tahiya ba ta yi tahiya ba, sun kasa cewa komai. Har da ƙarshe na taɓa hira da wani ɗan jarida wanda jin ai sun yi iya ƙoƙarin su, wanda ke abin na da ban mamaki a ce wai wakilai ko ɗan majalisu sun iya ƙoƙarin su kuma don al'amari, amma abin yake ƙarewa. Wato saboda haka ke ganin shi ya nuna wannan ƙasa ta lokaci bai yi ba da za a zo mu da irin wannan policy. Idan kuma ana da buƙata da a zo mana da shi, to a shin hida mana hanyoyin da ba za mu wahala ba, sannan a bayyanar da shi. Kamar yadda kowa ya gani, babu wanda ya ɓoye cewa al'umma na cikin wahala yanzu. Sannan ke ƙasa ko kai babban bankin ƙasa, idan ka yi haka na domin amfanin 'yan ƙasa, kamar yadda ake kileme, kamar da wasu shugabanni suka fara kileme cewa ai mutane suka yi almundahana a cikin ƙasa, yanzu nan za a bashe su, ko kuma a ce eh to ai 'yan ta'addan da sun kaci kasuwarsu a cikin wannan ƙasa suka karɓi kuɗi suka tafi da su, su za a magani, ko ai jibin dalilai maras ma'ana wanda ƙasa ba za ta iya magance ko guda daga cikin biyu ɗin gaba, wai sai kowa ya gama abin da shi ya ci kasuwa ya ƙare, sannan wai a dawo a tare bakin kowa. To idan haka nan an ka hito da wannan policy, to bai yi amfani ba, saboda wannan almundahana, kamar yadda na taɓa wata hira gaba cewa wannan almundahana da aka so a magance za ta koma banki. To yau magana ga ta kawai miki, wannan almundahana ta koma banki. Za ki ga an sauko da kuɗi a banki, sannan mutum 100 sun shiga banki sun hito, babu wanda ya hito da sabuwar naira ko ɗaya. Amma an sa kuɗin ga babu wanda banki zai ba kuɗi, babu wanda banki zai yi, dole sai ya saka ɗan wani abu a cikin ATM don a zo a ɗiba don banki. Amma sababbin kuɗin da aka shiga da su babu su, babu alama su, ana ta ana kasuwanci da su. Mutanen banki suna kasuwanci da attajirai ko da mutanen gwamnati, sukan kwashi ɗan bin kuɗin ga su miƙa musu, sannan su anshi kuɗin tsohon kuɗaɗe su aji musu. Sannan mu kuma ga mu talakawa da tsofaffin kuɗi a banki, mu kwana mu yi ne ba a raba mu da su ba. To da abubuwa masu kama da haka. Saboda haka ga wannan kwana 10 ban ce ba su yi ma'ana ba, duk wanda sun ka lalace sai mutum 30 ko 40 har zuwa miliyan 1 har miliyan kaza cikin kwana 10 sun amfane su, sun mika kuɗin sun gudu. Amma mika su za su yi su gudu. Ita kuma babban banki karɓe kuɗin na zai amshe ya riƙe. Daga ran nan mutanen nan ba za su koma amfanuwa da kuɗin nan ba. Ki ce ni na waɗa miki, za ki mamaki ta to ka ƙarshe mai kuɗi ba zai amfani da kuɗin, to mai kuɗi ba zai amfani da kuɗin ba, kuɗin sun zan sai cikin waya. Kai ba ƙauye kaka haka da shi, kai mutumin daji kaka haka da shi, kai bai lace da wasu abubuwa sauran kabilu waɗanda aka zaune cikin karkara su kaka haka su bai yiwa. Saboda Najeriya ta zo ta gyara mana ƙasanmu, ta hana cin hanci da rashawa, ta hana almundahana da ke faruwa a bankuna, wanda tun kayan yanzu kina ganin in aka zo miki 70,000 a lokacin da ki ji ɗaɗal ki duba za ki zo miki 70,000, kuma za ki banki ya ɗibi nashi. In ki dawo ki ɗiba an jima ɗiɗin ki yi gida, sai can ki ƙere ko da kika zo ashe shi ma banki ya ɗibi na. Za ki kawo ɗiba 70,000, da duk ki ɗiba banki ki ɗiba, da duk ki ɗiba banki ki ɗiba, duk da ATM ga da banki ka baki sai a ɗiba kuɗin. To haka na ake ana ta Daga 'yan Najeriya ana cin zarafin su, shugabanni na kallo, gwamnatin ƙasa na kallo, babu abin da ta kai musu. Bankuna na arziki, mutanen bankuna na arziki, suna bin wasu hanyoyi suna samun kuɗi, kuɗin talakawa ana ɗiba su, ana kwangiloli da su, ana mai su, ana cin riba da abubuwa masu. To su abubuwan da ya kamata gwamnati ta magance mana kamin ta zo mana da irin wannan policy.
Allah ya sa mu dace. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu yi duba akan ƙarin kuɗaɗen makaranta da wasu jami'o'i suka yi. Sannan kuma idan lokaci ya bamu za mu yi duba akan kira da kuma jan hankali ga matasa akan babban zaɓe da muke tunkara na shekara ta 2022. Ku dakace mu.
Jihar Kebbi jiha ce da aka fi sani da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Ga kuma karrama baƙo da ɗan gida.
Haka kuma ta yi shura a fannin noma,
neman ilimi, bugu da ƙari da kuma kasuwanci.
Sai dai bayan wata tiya akwai wata caca.
Domin kuwa har yau akwai wasu matsaloli da suke ciwa jama'a tuwo a ƙwarya.
Domin jin wa'annan matsalolin da kuma shawarwari akan yadda za a shawo kansu,
Hukumar gidan talabijin ta Equity ta shirya tsaf domin kawo muku wani sabon shiri, sabuwar dal a leda.
Mai suna Kowane Bakin Wuta da Nasa Hayakin. Shirin Kowane Bakin Wuta shiri ne da zai riƙa taɓa kowane fanni na rayuwa.
Shiri ne da zai riƙa zuwar muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na dare. A maimaita kuma a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na safe. Tare da ni mai gabatarwar ku Fatima Abubakar Gogo da kuma abokiyar aiki na
Suwaiba M Kabir.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa, inda a yau muke tattaunawa akan kwanaki 10 da Babban Bankin Najeriya ya ƙara na rufe karɓar tsofaffin kuɗi. Haka kuma za mu yi duba akan kuɗaɗen makaranta da wasu jami'o'i suka ƙara. Idan za mu fara da kai, Malam Ibrahim Bello. Wasu daga cikin jami'o'i na arewacin Najeriya sun ƙara kuɗaɗen makaranta. Duba da cewa al'umma da kuma iyayen yara suna cikin wannan halin da rayuwa take na matsi da kuma kuncin rayuwa da ake ciki. Shin me yasa jami'o'i ba su tashi ƙara kuɗaɗen makaranta ba sai a irin wannan lokacin da kowa yake ta kai ne?
To, Malama Fatima, dole na jami'o'i su ƙara kuɗaɗen makaranta. Saboda duba da irin yawa da nauyin da yake rataye a kansu da kuma tunani na durƙushewa harkar ilimi a Najeriya. Inda aka fito, malaman jami'o'i sun yi kusan shekara suna yajin aiki, kuma ina kyautata zaton yajin aikin nan da suka yi ba su yi shi don kansu ba, sun yi shi saboda tunanin ta yaya za a yi a taimaki talaka ya karatu. Wato idan ki diba, Malama Fatima, ina ganin bokon jami'a kawai ya kasance Najeriya ya zama mai sauƙi. Saboda abin da sa ni ce haka, wato idan ki duba bokon Najeriya na primary school, yanzu an sake ma masu makarantun nan kuɗi shi, na secondary school an sake ma masu makarantun nan kuɗi shi, na jami'a shi karan kai ne an fara sayar da shi, domin akwai jami'o'i na kuɗaɗe da ke tasowa yanzu, kina gani a gasanan Bridget. So amma kasancewar wato shi wannan karatu na jami'a ɗin, musamman universities na gwamnati, sai ke iska ma abin da ake biya 30,000, 20,000, 40,000, da hayar za ka gani 50,000. A hakan farar gwamnati tana ɗan ba su wani abu suna ƙarawa, kuma ana musu gine-gine da sauransu, ma suna ɗan yin wasu abubuwa na yau da kullum. Amma sai aka waye gari duk irin hubbasa, ko in ce abubuwan da gwamnati ta yi ma su ƙungiyar malamai alkawari na inganta karatu da kuma ci gaban harkar ilimi a Najeriya, sai zan duka ya zama shafa labarin shuni. Aka zo aka yajin aiki mai tsawo sosai, kuma ƙarshe aka ƙare dai ba su samu biyan bukatunsu ba. Duba da irin jajircewar malaman jami'a, suka yi wata kusan 9 ba albashi, kuma suka yi tsaye suna ƙoƙarin ganin cewa sai Allah ya kaddara irin bukatun da suke da su an biya su. Amma duka abin sai ya samu tasgaro, don ƙarshe an shafa musu mai gabaki tunanin su koma, sun koma, kuma Allah bai kaddara suka samu biyan buƙata ba. Duba da haka, jami'o'i ba za su rufe ba. Dole idan dai za su yi aiki, to dole su caji yara kuɗi.
Malama Fatima, ko da muka yi karatu jami'a, duk da mu yi baya-baya, na san na yi lokacin da nake biyan 1,400 kuɗin registration. Kusan shekara 2 ina biyan wannan. Shekara ta uku na biya 6,400. Shekara ta ƙarshe sannan na san na biya 11,000, kuma ko shi saboda kasancewar kuɗaɗen wato zuwa NYSC. So ke ga irin yadda yanayin karatu yake a da da irin kulawar da yake samu, yanzu ba a samun hakan saboda kasancewar jami'o'in kuɗi sun yawa, har gwamnati na ganin cewa kuma jami'o'in nan na gwamnati ma ta mai da su na kuɗi, wanda yake waɗannan ƙungiyoyin na malamai su suka hana yin wannan, suka yi ruwa suka yi tsaki suka hana aiwatar da wannan. So idan jami'a ta fito ta ce kuɗin registration ɗinta sun kai 200 da wani abu, sai a tsaya a yi nazari da me da me jami'o'i suke amfani da shi wanda zai sa kuɗin makarantar nan ya tashi. Na farko, Malama Fatima, sai ki duba yiwuwar a jami'a ne za a samu wuraren gwaji da ɗakuna musamman na likitoci da wasu masu fannin harkar lahiya. Sannan idan ki dawo ma ko wasu sauran fannoni, akwai wasu ɗakuna na wuraren gwaji wanda yake jami'a ita take kula da wannan. Wuta da ake amfani da ita, wutar lantarki, jami'a take biya. Ruwan da ake sha jami'a take biya. Sannan akwai sauran services kamar irin gyaran mota da wasu abubuwa, kula da wasu abubuwa na makaranta, duk jami'a take yi. Wanda yake ƙarshe in dai ba za su iya ci gaba da samun kuɗaɗe daga gwamnati ba, to shakka babu dole ne su tara kuɗin makaranta, domin ta hanyar nan kawai ce suke tabbaci akan cewa kuɗin makaranta za a biya dole, kuma idan aka biya su za su yi amfani su yi aiki. To ke ga kasancewar haka nan ta sa dole jami'o'i su ƙara kuɗaɗen makaranta domin su ga cewa suna iya ci gaba da harkokin jami'o'in.
Malam Shehu Sa'id Uskudu, a matsayinka na uba, shin me za ka ce akan wannan ƙarin kuɗin makaranta da aka yi a wannan lokacin da muke ciki?
To shi kuma wannan ƙarin kuɗin da makarantun ne suka yi, jami'o'i da su da shugabannin ita jami'o'i, su jami'o'in kansu, ya ɗauko asali da dalili ne akan kuɗin ƙasa, kuɗin al'umma waɗanda ake da su, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci ƙasa da su domin 'yan ƙasa, ba su cika amfanin 'yan ƙasa ba. Waɗanda ke mallaka waɗannan kuɗin su ne shugabannin wannan ƙasa tamu. Waɗanda ke amfana da kuɗin su ne masu muƙamin wannan ƙasa tamu. Kuɗin ba su wuce su ba, komai yawansu suna iya tu'ammali da su, su kwashe su ko su rage su. Ba za su kai a jami'o'i ba, balle ƙananan hukumomi. Ba za su kai ga mutanen ƙauye ba, hatta da na birni. Waɗanda ke bisa wannan lokacin da waɗannan kujerun su ke yin aiki, su ke fitar da kuɗin, kuma suke tafiya da kuɗaɗensu. Saboda lokacin da jami'a da malaman jami'a su ce za su je kuɗin nan kuɗi a je a kai musu, to ba a yi komai ba a karatu. Yana daga cikin dalilin da yasa suka ɗauki mataki na yajin aiki domin a ba su wasu haƙoƙi nasu, ko suka cewa ba a koma wanke su ba. Saboda wannan ƙasar za ki shugabanni idan suka kuna zaune lafiya lau, za su ce akwai kuɗi a wurin. To da haka za a kai muku hari, sai a wanke ku, a gyara muku tsari, a kwashe kuɗin, shugabanni kuma su koma ƙarawa su yi gidajensu. To wannan shi ya jawo taɓarɓarar harkar har ya zama an ka har daga ƙarshe bayan duk sun yajin aikin da suka yi sun ƙare, 'yan Najeriya da ba su fahimce su ba suka ɗaura zargin malaman jami'a, suka rinka zargin 'yan kaza da 'yan kaza da 'yan kaza da 'yan kaza, wanda ba haka ba ne. Arzikin ƙasa yana canza shugabanni, ba su sake yanzu jami'a ba. To shine yanzu da aka je ƙarshe wannan yajin aikin da an yi da yarjejeniyar da an kai duka bai yi ma'ana ba. Shine suka duba suka ga cewa dole na sai an samu ƙarin kuɗin shiga wanda da shine za su gudanar da makaranta da iliminta da ababen da take buƙata da waɗanda an matsalolinta da abubuwa masu kama da hakan ga. Abin da ka son ki gane da kuma dalilin da ya sa nace miki kuɗin wannan ƙasa na shugabannin ƙasar ne. Duk wanda bai yi sa'a ya zan hina cikin su ba, to ba zai more waɗannan kuɗin ba, ba zai same su ba. Ana cikin fitinar zanga-zanga a makarantun jami'a a wannan ƙasa ta mu lokaci mai tsawo, sai ga yaƙi ya ɓarke a Ukraine. Ga abubuwan da suke buƙata ƙasa ta ba su, ba ta yi ba. Ya zance ce kuce da fitina da tasarin karatun yare da taɓarɓare ilimin su da na ƙasa. Amma sai abin mamaki da yaƙi, lokacin da yaƙi ya ɓarke a Ukraine, ke san ko biliyan nawa an kai suwa kwasai yare ɗai 'yan makaranta 'yan Najeriya a dawo da su.
Da ke sako na sai ke mamaki. Su ɗai za a yi amfani da su a magance matsalar sauran mutanen Najeriya ko ɗaliban Najeriya da muke da su a daidai wannan lokacin. To ba a yi ba. To saboda shi na ce shugabannin Najeriya suke da kuɗin su lokacin da suka hau. Saboda Najeriya ƙasa ce wadda kujera ta fi doka girma. Lokacin da mai kujera ya hau bisa kujera, to duk abin da an na doka ana saba mishi. Shi ɗai mutane ka gani, shi ɗai suka girmamawa, shi ɗai suka tsoro. Duk dokokin na ƙasa babu ruwansu da su. To shi na daga cikin abin da ya ƙara lalata tsarin wannan ƙasa ta su kuma wanda ake zaɓa sabbin wakilai domin su je da wakilci, su kuma za su gyara wannan tsari wanda wato Yahudu da Nasara suka tsara mana ko suka saita mana, wanda da shi ne muke gudanar da sha'anin mulki da abubuwa da shugabanci da abubuwa masu kama da haka. Saboda haka malaman jami'a ba su da laifin komi. Idan ana son a riƙe kuɗin makaranta, ƙasa ta sako abin da haƙƙin jami'o'in Najeriya ta ba su yadda ya kamata, ya zama kowa bai ɗiba kuɗi kamar da sauran shugabannin ƙasashen duniya suka ci suka waye. A America an taɓa wani shugaban ƙasa ko kuma mataimakin shugaban ƙasa, ɗan shi na kwance bai da lafiya, bai san inda zai samu kuɗin jinya ce a wata ƙasa ba, sai da ya dawo ya sa gida ne kasuwa. Sai da shi shugaban ƙasan mai gida ne ya yi mamakin abin da zai sa gida ne kasuwa, ya ce ɗan shi annan koyo shi na iya mutuwa saboda dalilin kaza, dalilin kaza. Sannan suka hana aka sai da gidan nan, aka bi wata hanya aka sama musu, aka samu shi wani ɗan abin da ya jinya yaro ne wanda yake a Najeriya babu haka. To ke ji dalilin da yasa kika ganin waɗanda abubuwa na tasowa. Idan abubuwan gana tasowa, mutane 'yan Najeriya su kwantar da hankali, su bar saurin zarge-zargen junansu, su zargi shugabanci, su zargi tsari da ta tsari yake, su zargi rashin amfani da dokokin ƙasa da abubuwa makamantan haka.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Malam Ibrahim Bello, a gurguje, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Kebbi, musamman ma matasa, duba da cewa lokacin babban zaɓe na shekara ta 2023 yana tunkarowa, kuma a wasu jihohi da suke makotaka da jihar Kebbi an fara samun irin hatsaniya ta banga siyasa da sauransu? Wani jan hankali za ka yi ga 'yan siyasan da kuma su karan kansu matasa?
To, Malama Fatima, hakikanin gaskiya ni jan hankali na ga musamman matasanmu su fahimci cewa wannan siyasa lokaci gare ta.
A gurguje.
Su tsaya su yi abin da ya dace. Kada ka yarda wani ya yi amfani da kai domin cimma wani buri nashi, ko ka zagi wani, ko ka yi ma wani ta'annuti ko wani abu. Siyasa ra'ayi ce, baka da ra'ayin mutum to ka ƙyale shi ka je ka yi wanda kake ra'ayin shi. Kada ya zan rashin ilimin ya sa za a iya amfani da mu mu ɗauki wani wuƙa ko adda ko wani abu mu ce mu bi ɗan uwanmu da shi. Wannan duk ba abubuwa ne wanda suka kamace mu ba. Muna da addini kuma muna da wayewa irin ta sanin abin da ya kamata. Don haka ina kira ga matasa mu tsaya mu yi abin da ya dace wajen fahimta cewa siyasa lokaci gare ta. Idan yana yiwa ma kai da ba za ka ba ka yi wato fati ɗaya da wanda yake neman kujera ba, yana yiwa idan Allah ya kaddara ya samu wannan kujera kai kila ma ka yi amfana da ita bisa ga wani wanda ya yi wannan jam'iyya.
Wanda haka.
So don haka akwai buƙatar mu tsaya mu ƙara jajircewa wajen ganin cewa mun inganta harkokin zaɓe, mun inganta wato wayar da ka al'ummar mu, mu ba da lokaci musamman mu matasa wajen ganin cewa mun fahimtar da iyayenmu da yannanmu mata da ƙanne yadda zai kamata su je su jefa ƙuri'a, ya ake amfani da BVAS, ya kamata su yi amfani da ballot paper ɗinsu idan ya zo ya za su yi, idan ina ne idan aka jefa an yi kuskure ko a me zai sa kati jefa ƙuri'a ta yi dameji.
Na'am. Na'am.
Duk dai ire-iren waɗannan ya kamata shi ya kamata mu yi.
Na'am, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Amma da SPB, idan za mu dawo ta ɓangaren ka, kai kana jagorantar ƙungiya masu ta'ammali da harkar siyasa, ga kuma lokacin siyasa yana tunkarowa. Shin wani jan hankali za ka yi musamman ga matasa domin su guje wa faɗawa bangar siyasa?
To babu shakka banga siyasa ba ta da kyawu, ba ta da ma'ana, kuma ba ta da amfani, sannan ba ta ciyar da kowa gaba.
Na'am. Na'am.
Sannan idan kamar yadda ke ce suna can ana waɗanga har sha'ani da banga siyasa a wasu jihohi daban-daban, ko da daɗi ko babu daɗi, ko sun more ko ba su more ba.
Na'am.
Shin shi ɗan jihar Kebbi me ta tashi ga banga siyasa? Kai ɗan jihar Kebbi daɗin siyasa ka sani ko amfaninta ko alfanunta mi ka gane?
Haka.
Saboda ka in kowa na banga siyasa ta yi amfani ko a ga yana da gaskiya ta don ya ci ya sha, to ku al'ummar jihar Kebbi ko matasan jihar Kebbi me a ta taku wace morewa kun ka yi?
Ba ku more ko saboda ku shawo kanku lafiya, ku koma ku yi abin nan da Malam Ibrahim ya yi kira cewa ku mai da hankalin ku ga yaya za a yi a jefa ƙuri'a, yaya ilimin jifan ƙuri'a yake, sannan ka san mazaɓarku da an runwa 12 a inda aka fito, yau sun komo runwa 42, kama san ina na suke, sannan ya za a jiwa, ya na'urar take, kaka za a yi domin ka jiwa ma wanda kaka buƙata ƙuri'a, sannan ka taimaki 'yan uwanka mataye, uwayenka mataye, danginku mataye, waɗanda za su ci karo ko kuma za su yi karo da wuya wani jifa ƙuri'a wannan karo. To shi a ƙalubalen da a biskanka ba yawo da makamai kana ihu kana sai wani sai wani ba, ko wani ma da ka kira sai shi baka barkata mai kuma a ranar zaɓe idan baka za ka samu ilimi ba. Saboda batun banga siyasa shi ƙare, musamman a jihar Kebbi, a ta yi lafiya a ƙare lafiya.
To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagoranci.
Amin summa amin.
Masu kallon mu, duka duka a nan tattaunawar tamu ta kawo ƙarshe tare da baƙinmu, wato Malam Ibrahim Bello, malami a kwalejin kimiyya da fasaha da ta nan cikin birnin Kebbi, da kuma Alhaji Shehu Isa S Kudu, shugaban ƙungiyar nan ta matasa masu ta'ammali da harkar siyasa. Sai ni mai gabatarwa ku a wannan lokacin, Fatima Abubakar Isgo, ke cewa bisalam.